Rahmatullahi wa barakatuhu. Wa'azi daga Sheikh Muktar Zandar. Muna roƙo idan wannan zuwanku na farko ne, ku danna mana like da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Ana échanger na banza. A yi waɗannan ɗin mana kaga in bisi ba échanger ɗin da kansu. Ya zama to mai kiwo shi karan kanshi a yanka mashi dajin da ya ishe shi har sai ya kai ga yana noma, ga takin dabbobin shi, ga ciyawar dabbobin shi, wallahi sai ya kai ga yana noma, a samo madara a wurin shi, a samo nama a wurin shi, a samo fata a wurin shi, kuma mu buɗe kamfanoni na yin madara da kamfanonin da zai gyara naman abbatuwar ta zamani, mu kai waje mu saida. Gwamnati ba ta bar kawai wannan ya zo ya ɗauka da telam ya tai can ba, wannan ya zo ya ɗauka da wannan. Talakawa ka gaji da kiwo, amma mai saye ya hikari ba. Gwamnati ta bar kawai 'yan jari hujja suna cin karansu babban baka. Arzikin mu yana silalewa, yana tafiya Najeriya, yana tafiya Cote d'Ivoire, musu suna arziki muna talauci. Yanzu je ka gale ka, je ka ga Lagos, in kaga saniya 1000 to 800 ta Niger ce ko 900. To a yi kasuwa a nan, su zo nan su saya, yankan a yi a nan, ka zo nan ka saya. Masu kamfanonin madara su zo nan su yi madara a nan, su ɗauki mutanen mu aiki a nan, tun da Nijar ta sami yanci ko. Daga nan fatanmu a zo nan a buɗe kamfanonin takalma, a yi takalman a nan, a yi jikunan a nan, a yi rigunan a nan, a yi duk abin da ake fatan a nan. Shi kenan mu yaran mu samu aiki ba. Amma ya an ɗauka an kai Itali a sarrafa a dawo mu shi, an sai da fata ɗaya duk tsada ta jika 4, a sai da mu takalmin jika 50 70. Shi kuma fata ɗaya sai a yi takalmi huɗu da shi. Eh? Har 150, har dala 50 an sai da fata. Allah ya ce fakulu min rizqihi wa ilaihin nushur, zuwa ga Allah makoma take. Wannan matashiya ce da mu da gwamnati, duk wannan aya ta shahe mu. Gwamnati ta yi aikin ta, talaka kuma a tilasta musu su yi aiki, kas zama ragagi, matasa a tilasta musu ilimi, ba a cewa sai in an ga dama, dole ne ɗan ƙasa ya yi ilimi. Haka maka Allah mu
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Allah ce a amintum man fi sama'i. Allah yana ba mu labari dangane da ta wannan rangwamen shi da rahama shi ga halittar shi, domin shi annahu qadirun, yana hada iko ala ta'azibihim, ya azabtar da su bayi bi sababi kufri ba'dhum bihi, da sababin kafircin wasu sashen su, wa ibadatihim ma'ahu gairu, da ibadodin da suka yi ma wani Allah tare da Allah. Allah yana da ikon ya musu azaba, amma wa huwa ma a hadha, shi Allah tare da haka ya habil ya zamanto mai juriya ne, wa yasfahu, yana kau da kai, wa yu'ajjilu, yana jinkirtawa, la yu'ajjilu, baya gaugauto da azaba, maza maza ya kama mutane da musiba daga yin laifi, kamar yadda ya faɗa a wata aya, walau yu'akhidhu Allahu an-nara bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata, da a doron duniya babu sauran mai taka ƙasa. Walakin yu'akhirahum, sai dai Allah yana jinkirta musu ne ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci sananne na mutuwa. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, Ubangiji game da bayi mai gani ne. To shi ne ana Allah ke cewa to in ku shin kun amince man fis sama'i, wanda ke cikin sama, yana sama da ku shine Allah. In an ce sama, bari hararo sama ta ɗaya ko ta biyu, saman sammai gaba ɗaya. To wanda yake sama da ku a komai, kun amince an ya khasiba bikum al-arda, ba zai kisfe ƙasa da ku ba? Fa iza hiya tamur, sai ga ƙasa tana taraurayawa, tana tsagewa, tana ɓarkewa, kuna faɗawa da ku da gidajenku. Allah zai iya haka ko ba zai iya ba? To ya aka yi kuma bai muku ba, amma kun san yana da ikon yi, kuke saba mushi, ko so kuke a muku?
Sai Allah ke cewa
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Am amintum man fis sama'i, ko kun amince ko kun samu amintuwa daga karan kanku, man fis sama'i, ubangijin da yake sama da ku. Kaga wannan ya nuna Allah a sama yake, ba a ko ina da yake. An yursila alaikum hasiba, ya aiko muku da wasu ruwa, amma ruwan ya zamanto na dutse ne. Kaga kamar wannan duwatsun da suke cikin birni, ɗaya ɗaya tak in ka ɗauke shi ya yi nauyin tan 20. Allah ya iya yin ruwan shi daga sama. Kuma wallahi akwai su a sama da yawa. Da ai akwai wanda suke gardama a sama babu duwatsu, amma hatta da masu binciken zamani na yanzu sun binciko a sama akwai duwatsu bila adadin. Suka ce kuma duwatsun wanda za ka ɗauka shine ɗan ƙarami kamar tsakuwa a nan, shine wanda ya kai girman faɗin jihar da Magar. Inda zai faɗo to zai rihe tun daga Kwangwame har Kublan Doki, tun daga Dashi har Takuku, zai iya jice su. Shine a matsayin mi, a matsayin tsakuwa. Akwai wanda ya hi Nijar, akwai wanda ya kai rabin duniya, akwai wanda ya kai duniya mu, akwai wanda ya duniya mu so biyu. Kuma suna nan suna zagayawa, kuma sun tun suna kilgawa, suka ce sun kilga sama da miliyan 10, abin ya musu yawa suka bari. ‘Yan kaɗan suka kilga, miliyan 10 ne kaɗai suka iya kilgawa, amma ba su iya kilga kashi ɗaya daga cikin miliyan ɗin duwatsun ba. To kuna ganin Allah ba zai iya muku ruwan duwatsu daga sama ba? Kuma ya Allah taɓa ruwan duwatsu akan wasu mutane. Ku Allah ba zai muku ba? Zai iya. To in ko haka ne, saboda me kuke bauta ma wani Allah tare da Allah? Fasata'lamuna, amma da sannu za ku sani, ko ba a yi ruwan duwatsun, kaifa naziri, ƙaƙa gargaɗi na da nake yi zai yake. Za ku gane matsayin gargaɗin Ubangiji. An gane ku? Gargaɗin Ubangiji, wallahi idan aka maka gargaɗi da baki ka ƙiya, aka maka da littafin Allah ka ƙiya, idan.